Wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ci gaba da darasinmu a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali. Idan masu saurare ba ku manta ba, muna cikin sharhin hadisi na 14, wanda ya ce: la ya hillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. To a darussa na baya mun ji sharhin hadisi tun daga matsayin ƙarfin hadisin da kuma irin yadda malamai suka yi mashi kirari shi wannan hadisin. To sannan sai muka zo muka bi shi gaba-gaba. Mun kammala asayibu zani tun kusan sati 3 baya. Sati da ya gabata muka yi annafsi bin nafsi, muka ƙare da attariku lidinihi, wanda a ƙarƙashin wannan ne malam yake cewa akwai wasu dalilan da ba waɗannan guda ukun da hadisi ya kawo ba waɗanda suke halarta jinin mutum, wanda ya shiga lissafa irinsu. Ya ce kamar misali ya fara da bayanin luwaɗi, ya ce bai zo a nan ba, amma ga hadisi ya tabbata cewa faƙatulul fa'ila wal maf'ul, a kashe wanda ya yi da wanda aka yi da shi. Da wannan hadisi ya tabbata luwaɗi shi ma yana cikin abin da jinin wanda ya yi ya halatta. Sannan bayan nan ya ambata wanda ya kwanta da muharramashi, kamar uwa, kamar ɗiya, kamar yaya ko ƙanwarsa. Wannan ma akwai dalili da ya nuna jininsa ya halatta a kashe shi. Akwai ruwayar da ta zo cewa man tazawwaja bimra'ati abihi, duk wanda ya kwanta da matar mahaifinsa, shi ma kamar yadda muka ji ya shiga cikin layi. Sannan barin sallah shi ma a bayanin baya mun yi bayani cewa yana daga abin da yake halarta jinin wanda ya aikata wannan laifi. Sai shan giya, a kama mutum har a kawo shi gaban hukuma sau uku, a na huɗu hadisi ya ce shi ma jininsa ya halarta. Haka a cikin lissafi ya ambata cewa wanda ya same ku kan ku haɗe sai ya nemi raba maku kai ta hanyar shi ma ya zo a matsayin wanda kuka yi mubaya'a, ya nemi ya dasa kanshi, to hadisi cewa a yaƙi wannan wanda ya zo raba kai ɗin nan, ko da abin zai kai ga raba shi da ransa. Hakanan muka ji cewa a'a, ina ga kamar kan wannan muka kwana. Asarik shi ma mun yi shi ko? Eh, wanda ya kwanta da dabba, duk dai a cikin lissafin. Wajen asariku muka tsaya. Wa qad ruwiya qatlu sariqi fil marrati al khamisa, cewa shi ma ɓarawo Idan aka yi masa haddi sau huɗu a na biyar, ruwaya ta zo a kan shi ma jininsa ya halatta. To yanzu za mu tashi wa minha man sharaha silah. Man sharaha silaha za ku gani a shafi na 156. Mun sani ba layi sai ɗara ta nawa, tunda duka shafin fakarar shi dunkula take, bai rarrabe ba, amma dai za ku ga alama ta shida, sai ɗara na 10 ko? To sai ka ƙirga sai ɗara na 10 daga farkon shafi, a nan za mu tashi. A nan cikin lissafin da yake na waɗanda jininsu ya halarta tare da ba su zo a wannan hadisin ba baya ga wannan mutum uku, ya ce min haman sharaha sila, daga cikinsu shine wanda ya fidda makami. فخرج النسائي من حديث ابن الزبير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شرح السلاح ثم وضعه فدمه هدر. Yace wanda ya fidda makamai, ya fidda makami, to shi ma jininsa ya halatta a sababin wannan abu da ya yi. Fidda makami nan yana nufin ya tunkari al'umma da makami. To yayin da ka fahimci cewa zai ma al'umma illa, ko ba kai ya tunkaro ba, domin an yi ca a kan shi har ya kai ga an kashe shi, shi ma jininsa ya halatta. Wa qad ruya an Ibn Zubair marfu'an wa mawqufa. Wannan ruwaya ta zo daga Ibn Zubair, a wata ruwayar ya danganta maganar da ma'aiki alaihi salam, wata kuma ya yi shiru a matsayin daga gare shi ne zancen yake. Wa qala al-Bukhari inna ma huwa mawqufun. Imam al-Bukhari ya ce amma wannan mas'ala mawqufa ce ga shi Ibn Zubair. Wasu ila Ahmad rahimahullahu an ma'ana hadha al-hadisi fa qala ma adri ma hadha. An tambayi Imam Ahmad ya ce shi bai san meye ma'anan haka ɗin ba. Wa qala Ishaq ibn Rahawayh inna ma yuridu man sharaha silahahu thumma wada'ahu fi an-nasi hatta ista'rada an-nasu faqad halla qatluhu. Yace ma'anan shi, inji Ibn Rahawayh, shine wanda ya fidda makami ya tunkari mutane yayi kansu da shi, to jininsa ya halatta. Ma'ana za a iya in bindiga ya fidda a sa bindiga a ɗauke shi, ba za a bari sai ya yi ɓanna ba. In takobi ya fidda yayo kan jama'a, shi ma wani ya wakilci saura ya kau da shi. Ya ce wa huwa mazhabul haruriya yasta'riduna ar-rijala wan nisa'a wadh-dhurriya. Ya ce haruriya su ne mutanen khawarij masu kafirta kowa. Waɗannan suna da irin wannan salo na fidda makami siyo kan jama'a, ba sa bambance namiji da mace da yara. To irin haka shine za a mai da martani a kansu, ko da suna sallah, ko da sun yi kalmar shahada. Don duk wannan da muke lissafi masallata ne kuma sun yi kalmar shahada, amma sai suka yi wani laifi. To a musulunci ga matsayar da musulunci ya ce. Amma ka manta mun ta faɗa tun daga farkon hadisin cewa jinin wane ya halatta ba yana nufin a yi cacirundo a ɗauki doka a hannu ba, a ce dama jininsa ya halatta kawai bari mu aika shi lahira. Wannan kuskure ne. Ana bari a tabbatar da bai da wani uzuri, kuma shari'a ta auna ta ga babu yadda zai iya wanke kansa. Amma in yana da yadda zai wanke kansa, to dole ne idan zai yiwu a kama shi a kai ma shari'a. Ita ce za ta halartar da jinin nasa, ba mutane ba ne za su yi mai jungle justice kamar yadda kuka ga Ana yi a yankin Lagos ko wani yankuna na kudancin ƙasa, da an kama mutum ya saci garin kwaki sai a rataya mashi taya. Har sukan tambaya, Zamfara ko Lagos? Da kan shi zai ce ina wake son Lagos, sai dai Zamfara. Ma'ana inda sai dai a ce ba za ka wuce in ma sata ta kai ba a yanke hannu, shine shari'a. Amma in su ne can, to za a rataya taya ne kawai a banka wuta ba tare da binciken komai ba. To wannan kuskure ne ga al'ummar musulmi ɗaukar doka a hannu. Ya ci gaba da cewa wa qad ruwaya an Aisha ma yukhalifu tafsir Ishaq. Nana Aisha ita kuma ta zo da wani tafsirin daban. Fa kharaja al-Hakim min riwayat Alqama ibn Abi Alqama an ummihi anna ghulaman shahara as-sayfa ala maulahu fi imra'ati Sa'id bin al-As wa tafallata bihi alayhi fa amsakahu an-nasu anhu. فدخل المولى على عائشة فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أشار بحديدة إلى أحد من المسلمين يريد قتله فقد وجب دمه. Ita na Aisha a wannan kissa sai ta ɗauko wani fassara da ba ta Ishaq bin Rahawaihi ba, kamar yadda Imam Hakim ya fidda ruwaya daga Alqama ibn Abi Alqama, shi kuma daga mahaifiyarsa ta ce wani bawa, kamar ka ce wani yaron wani gida, ya fidda takobi ya yi kan ogansa. Dalili kuwa akan wata mata da abin ya haɗo su. Da ya ga hankali ya tashi, asirin shi zai tonu, sai ya tsere. A yayin da ya tsere sai mutane suka yi tara-tara sai suka rutsa shi. To shine ɗaya daga cikin mawali ya shiga ya samu na Aisha akan wannan matsala, me ya kamata a masa. Sai ta ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya fidda makami ya tunkari ɗaya daga cikin musulmi yana nufin kashe shi, to shi wannan da ya fidda makamin jininsa ya halatta. To wannan shine dama Ibn Rajab yake son mu fahimta cewa la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda salasin da hadisi ya faɗa, ba hasar ba ne cewa wannan ukun kaɗai ke halartar da jini na wanda ya yi su. A'a, akwai wasu laifukan daban da su ma suna halartar da jini. Da dai na mun riƙa lissafawa a wancan darasin har na ce mun kwana na kaza, kuna tunawa? To yanzu dai ga ƙarin biyu akan wancan 16 ba? Na'am. To saboda haka babban kuskure ne ko da da wasa, kamar yadda wasu za ka ga sun sa bindiga sun yi kukin da nufin su ba wani tsoro. To wannan ba wasa ba ne. Ko ka zaro wuƙa ka yi kan ɗan uwanka da sunan kai wai tsorata shi kake yi ko wasa kuke yi, inda shari'a ana kai ka kai za ta ƙare a kanka. Saboda haka ba wasa ba ne ba fidda makami ka yi kan ɗan uwanka, kuma duk wanda ya haka jininsa ya halatta kamar yadda muka ji. Muna ganewa ko da tambaya? Mu ci gaba. To na 17 ko 18 shikenan, fa akhadahu maulahu fa qatalahu. Da wannan bayani ya fito shikenan sai ogan ya ɗauki matsayin zartan masa da hukuncin kisa, don haka aka kashe shi. Wancan fidda makamin da ya yi. Kun ga yanzu wani mamu kamo shi ake, ya ma taɓa kashewa, amma yanzu ya zo hannu, sai a yi hira da shi, me za ka ce? Sai ce wallahi na yi nadama, kuma duk masu irin wannan halin ina ba su shawara su tuba. Ta ai in shari'ar musulunci ne nadama banza ce, don duk wanda ya zo hannu zai yi nadama, ba nadama ba ce ta gaskiya.
Ka yi kisa kuma kana nufin ci gaba da kisa, dan an yi sa'a an damƙe ka sai kawai ka ce ka yi nadama kuma a ƙyale ka, kaga da matsala. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi haya. A cikin yin kisasi akwai barin sauran al'umma su rayu lami lafiya. Amma rashin yin kisasi kamar an halakar da saura ne. Yanzu ni da kai, kai da ku, kowa yana jin yanzu wani ɗan ta'adda na iya yo kan shi kuma ba abin da gwamnati za ta yi, ba abin da shari'a za ta yi. Kila ma wanda suka kai shi a gaban hukuma ya riga su dawowa gida in yana da 'yan banki, samarin banki. Haka ake yi. To amma a shari'ar musulunci ba wai ka yi kisan ba, ko makamin ka zaro ka nuna ko a baka kuɗi ko ka kashe, irin wancan masu zare takobi ko masu zare wuƙa a napep su ce kawo waya ko a farke ma ciki. To duka waɗannan in suka zo hannu gaban jama'a za a farke nasu cikin. Har gobe wani ba zai sha'awa ba bare ya ɗau wannan abin a sunan sana'a. Kuma da ana wannan, ina gaya muku, na taɓa gaya muku da aka yanke kisasi aka yi haddi gabana, sai da na ji cewa ko makaruhi kamata a ce masu hankali kar su ƙara aikatawa, ba ma haramun ba bare ka kai ga abin da zai jawo kisa. Su amma yanzu da ake ta wannan wasan kwaikwayon bai hana komai, mutum ma cewa zai in ya kashe ya kashe banza, ba abin da zai faru, amma gaban Allah akwai abin da zai faru. To cewa wa qala a sahihun ala sharɗin shaykhaini, wannan hadisi ingantacce ne a sharɗin Bukhari da Muslim. Wa qad saha an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qatala duna ma man qutila duna malihi fa huwa shahid. Ya inganta daga ma'aiki ya ce duk wanda aka kashe yana kariya ga dukiyarsa to shahada yi. Wannan wa fi riwayatin man qutila duna damihi fa huwa shahid. A wata ruwaya wanda aka kashe yana ƙoƙarin ba kanshi kariya to yayi shahada. Don haka ku lura ‘yan uwa, akwai wata mas'ala ta wane yayo kanka kamar yadda yake yawan faruwa. So maimakon ka sallama kanka ya je ya ma gunduwa gunduwa a wulaƙance, an san zalunta kai kuma Allah ba zai ba abin ya tafi haka nan ba. Gara a ce in dai akwai dama ka ɗan yi wani motsi, ka ɗan taɓuka, ka ɗan yi attempting. A haka in ya zamanto abin dai da Allah ya ƙaddaran ya afku to shahada ka yi. Mun gane bambanci? Ma'ana kada ya zamanto irin a kora ka kamar awaki, a je kuma daga ƙarshe kai kanka ka san dai abin da aka gudan shi zai faru, kuma zai ma faru ta huskar da akwai azabtarwa, bayan azabtarwa akwai wulaƙantarwa, akwai cin mutunci da cin zarafi, kuma kai kanka za ka diba ka ga cewa da ka yi attempting ba mamaki Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka sa'a. Amma shirin domin kamar yadda Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna, idan raɗaɗi kake ji ko tsoron fitar rai, su ma 'yan ta'addan ko su ma masu nufin taɓa lafiyarka su ma suna jin raɗaɗi kuma suna tsoron rasa ransu. Su wannan hadisi yana nuna cewa in aka kare ka kana baiwa dukiyarka kariya, aka kashe ka a haka kayi shahada. Hakanan in aka kashe ka wajen kare ranka, shi ma hadisai suka ce kayi shahada. Ba ana nufin ƙunar baƙin wake ba ko wata ƙundumbala ko wani abu, a'a, kai kake da yadda za ka kai saurin calculation ka iya ganin menene abin da zai biyo baya. Amma galibin lalama da ake yi, ba abin da za mu yi maka, kawai ka sallama mu tafi, ba komai, ba abin da zai faru, ai mun ga in ka ba da haɗin kai ma ba ruwanka, ba abin da zai, ƙarya ne, yaudara ce, tunda da dama hakan ta faru kuma aka ji sakamakon abin. Allah ya tsare mu. To dan haka yake cewa wa fi riwayatin man qutila duna damihi fa huwa shahid. Wa idza urida malu imri'in, duk wanda aka zo ana son raba ka da dukiyarka, au damihi, ko ana son raba ka da ranka, dafa anhu bil ashali, Sai mutum ya ba da kariya ga wannan dukiya ko ran nashi da mafi sauƙin abin da zai iya. Hada mazhabu Shafi'i wa Ahmad rahimahumullah. Wannan shine mazhaban Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i. Wa hal yajibu an yanwi annahu la yuridu qatlahu am la? Sadda zaka tunkari wanda zaka tunkara, shin dole ne kai niyyar kai baka nufin kashe shi, baka da niyyar kashe shi, ko kuwa a'a? Fihi riwayatan inda al-Imam Ahmad, ruwayoyi biyu daga Imam Ahmad. Wa dhahaba ta'ifatun ila anna man arada malahu aw damahu ubiha lahu qatluhu ibtida'an. Amma ruwaya ta zo cewa wanda ya nufin dukiyarka ko ya nufin ranka, to jinin shi shi ya halatta nan take. Saboda haka ya rage maka kai yadda Allah zai baka nasara ka yi abin da ya yi niyyar yi maka. Ko da ma me zai biyo baya, kakka tsaya taraddudi cewa kai yanzu ga dama ta samu, sai ka fara tunanin a'a, aini mai salama ne a raina, don haka yanzu tun da ni Allah ya ba sa'a, je kana yafe ma. Ya ce a'a, yadda ya niyyar kashe ka, to shi jininsa ya halatta in har Allah ya baka sa'a. Wa dakala ala Ibn Umar lissun faqama ilayhi bisayfi sultan falawla annahum halu bainahu wa bainahu laqatalahu. Barawo ya shiga ya sami Ibn Umar tare da takobi tsirara. To sai Ibn Umar ya tashi mai da martani. To shine ya ce ba dan an shiga tsakani ba da ya aika shi lahira. Ma'ana ya nuna cewa tunda abin da ya niyya kenan, to ni kuma zan aiwatar da abin da shi bai samu nasara aiwatarwa ba a kaina, ni zan yi hakan a kan shi. Ya ce ba dan an shiga tsakani ba, Ibn Umar da ya aika shi lahira. Wasu ilal Hasan an lissin da khala baita rajulin wa ma'ahu hadida qala uqtulhu bi ayyi qitlatin qadarta alaihi. An tambayi Hasan al-Basri, ni ne na ga ɓarawo ya dirko cikin katangar gidana tare da shi a hannunsa ga makami ko ga wani ƙarfe, ko da kuwa ƙarfen nan screwdriver ce, ko ka ce wood spanner, ko kuma ka ƙaddara a'a ya shigo ne da ƙotar fatanya ko wani dai abu a hannun shiga shi ka gani, ya ya kamata? Hassan al-Basri ya ce uqtulhu, kashe shi, bi ayyi qitlatin qadirta alaihi, duk wata hanya da ka samu dama, ko ta suka ko ta harbi ko ta duka da zai sa ka ɗauran shi, babu komai a nan domin kai kanka yau. Shi ya sanya a yadda za a ce ‘yan ta'adda sun shigo gari, ka tsaya taraddudin ya za ka yi wajen mai da martani bai taso ba. To sai malam ya ce a lissafin mu kun ga wannan ma na cikin waɗanda ko da masallaci ne ɓarawan jininsa ya halatta da wannan aikin da ya yi. Haka a lissafin mu sai ku shigar da su a lis. Ya ce wa ha'ula'i abahu qatlahu wa in waliya hariban min gairi jinaya. Ya ce masu wannan fatawa sun halarta a kashe wannan ɓarawo ko da ya gudu bai yi ma kowa rauni ba. Don akwai masu cewa a tun da dai bai taɓa ba ya tsere ku ƙyale shi, tun da dai da makami ya zo, da niyyar kisa ya zo, da alamun kisa ya zo, kuma har yanzu gashi rana ce ta ɓaci masa bai samu sa'a ba, to babu abin kyalewa a haka. Don haka suka ce wa in walla hariban, ko da ya gudu ya tsere, min gairi jinaya, bai ma kowa rauni ba, to sun ce duk da haka masu wannan ra'ayin minhum Abu Ayyub as-Sakhtiyani. Wa kharraja Imam Ahmad min hadith Ubadah bin Samit an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala ad-daru hurmuka, gidanka Haraminka, an gane gidanka haraminka, gaba ɗayan zagayen kamar ka ce gidanka territory naka ne, wanda ya shigo maka iyakar gida, faman da kala alaika haramuka faqtulhu, wanda ya shiga ma territory ya dirko ma gida, in ka samu sa'a ba laifi ba ne don ka ɗauran shi. Kun ga sunan kamar suna nuna dole dai ya dirko ne da niyyar ta'addanci. Walakin fi isnadihi ba'd, ya ce amma a wannan ruwaya akwai rauni. Wa minha, ku gaya min, wa minha yana daga ciki, daga cikin suwa? Kun tuna a lissafin da muke yi na waɗanda jininsu ya halatta banda wancan uku, har muka ce mun lissafa 16, muka ƙara da na 17, muka ƙara da na 18. Ya ce wa minha, daga cikin wannan shi ma wanda ba wancan ukun ba, ma iya cewa na 19 ba. Na'am, qatlul jasus al-muslim, halarcin kashe jami'in bincike ko da masallaci ne. Kun gane jami'in bincike? Akwai waɗanda ake ce ma 'yan leƙen asiri, wanda su waɗannan 'yan leƙen asiri ana turo su ne domin sanin wuraren da za a yi maku illa. To a wannan ruwaya da za mu ji, ya halarta jinin wannan mutum yayin da daular musulunci ta riƙe shi, ta gano ɗan leƙen asiri ne yana wakilta abokan gaba. Don galibin abin da kuke ji yana faruwa, bari in hiddo maku fili. Kun san informer? Na'am. Yanzu in ka ce informer, kila kowa zai gane sunan. Galibin abin da ke faruwa na ta'addanci, hatta su ɓarayin daji sukan ce, tsakaninku da Allah mun san ku, kun san mu, to na shi ku ne da su aka haɗa kai. Waɗannan na cikinku su ne. Kuma wanda informer ɗin nan za ku ga har an samu wanda za ka gani kila ma ka ce hakimin ƙauyen ne, saboda in an je an amshi kuɗin da shi ake rabawa. Wani abin ban takaici, ban haushi, almajiri ne bara yake na nan kan gefen traffic light, amma an zo an ba shi waya a nan inda yake kudindine cewa in ka ga mota mai nishi ta wuce, in ka ga manyan Abuja sun dawo, ko cikin dare ne ka ɗaga waya, idan ciniki ya faɗa kana da naka. Kuma duk abin ban haushin za ku ji sun ce an taɓa ba mu 5,000. Akan haka ake wannan deal da shi, saboda dama an yi amfani da talauci ga jahilci, sai ya ga mai yayi bai yi komai ba. To kun ji ashe ko a musulunci ma ya halatta a kashe informer. Shi ya sanya wasu daga cikin marasa sani suke ganin abin da wasu gwamnatoci ke ɗauka na duk wanda ta tabbata da shi ta baje, sai ka ji an ce an aika da shi lahira, har ka ce kai abin akwai kamar tsanani. Su duk irin wannan 'yan ta'addan ɓarayin zaune da su ne ake illantawa. Idan ba su, to wancan ma na nesan ba za su iya komai ba. Shi yasa sai ka ga ka yi mamaki ya aka yi, dole duk yadda aka yi wannan da shi a jiki. Wallahi wani wuri da wani ke ban labari, bawan Allah yake cewa da aka tashi shiga gidan shi, kowane lungu an sani, har yadda ake buɗe kwaɗon da yadda ake buɗe kubar da hawa-hawan da ke akwai an sani. Ƙarshe da yana bincike sai ya gano wai informer ɗin nan wata bazawara ce, 'yar uwan matar shi da ke can ƙauyen, da ita duk ake wannan tsarin, ta ba su komai, babu abin da babu a fili. Wani za ka yi ta mamaki.
Akramakumullahu, Allah ya tsare, ban san gaskiya ba, har an ce akwai limamin ƙauye sai ya shiga daga ciki ya ja waya, na ga wane da wane a kan sahu. Wannan ban san ingancinta ba, amma dai ana jita-jitan haka saboda irin matsalai. To duk irin wannan informa su ne za a iya kira da wannan sifai. Ana ganewa? Domin shi ma ya sa hannu a kashe ka, shi ya sanya musulunci ya sa hannu a kashe shi. Ba a diban da cewa a'a ai shi masallaci ne, ko kuma a'a ai duk abin da za a faɗa. Don in za a ɗauran ka a wannan tafiyar ba ruwan shi, shi dai kawai a kawo mashi 'yan canjin. Kuma ya tabbatar 'yan ta'addancin in suka samu sa'a akan wanda aka kama, in kuɗin nan ba su zo ba kashe shi za a yi. Shi sa Umar ya ce da mutanen Sana'a za su yi lafazi na sun yadda a yi kisa, dukka jininsu ya halatta. Muna tare. Don haka ya ce wa minha qatlul jasus al-muslim, daga ciki akwai kashe mai bayyana wani asiri, ɗan leƙen asiri, jasus, ko da masallaci ne. Idza tajassasa lil kuffari alal muslimina, idan yayi bincike ya leƙi asirin musulmi ya je ya kai ma abokan gaban nan kafirai, to shi ma da an gano da shi aka ƙulla baki, shi ya ba da sirri, to jininsa ya halatta. وقد توقف فيه أحمد وأباح قتله طائفة من أصحاب مالك وابن عقيل من أصحابنا. Waɗannan Imam Ahmad ne kaɗai bai shiga cikin sa hannun wannan jininsa ya halatta ba. Wa min al-malikiyya man qala in takarrara zalika minhu ubiha qatluhu. A malikiya akwai wanda suka ce idan aka kama yayi haka fiye da so ɗaya to jininsa ya halatta. Ina ga anan za ku gane dalilin da yasa Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, akan cewa akwai sahabi Hatib bin Abi Balta'a da ya ji ma'aiki alaihi salam na shirya zai je ya kai ma mutanen Makka hari, ya rubuta wasiƙa ya aika masu cewa ga ma'aiki yana shirin kawo maku hari a ranar kaza, lokaci kaza, a yanayi kaza. Ya baiwa wata mata ta yi sauri ta je ta kai ma mutanen Makka. Lokacin da ma'aiki ya tara majalisarsa sai ya ce ma Sayyidina Ali da wani, ku tai akwai wata mata za ku gamu da ita a daidai saitin bishiya kaza, tana tafiya zuwa Makka, tare da ita akwai wani saƙo, ku amso saƙon ku dawo da ita. Haka suka tafi kuwa ba su wuce wurin batun da su mahaya ne, ita kuma duk yadda za ta yi ba za ta yi sauri ba. Ke mata, kawo abin da ke tare da ke. Ta ce dibanu ɗauke da komai, ba wani saƙo. Sai da Ali ya ce ƙarya ne, ma'aiki bai ba mu labarin siffar ki da wurin da za mu same ki da yanayin ki, ki zo ki ce duk wannan su tabbata gaskiya, saƙon ne kaɗai bai yi gaskiya ba, dole akwai shi sai kin kawo shi. In ba haka ba za mu yi maki cin mutunci, mu yi maki abin da ba za ki tsammani ba, ma'ana za mu yi maki rashin alheri gaba ɗaya. Da ta ji tashin hankali nan take ta fiddo takardar ta bada, aka dawo zuwa ga ma'aiki. To shine aka buɗe aka karanta a majalisi wasiƙa daga Hatib bin Abi Balta'a zuwa ga manyan Makka, ma'aiki na shirin yaƙa ku shirya. Gashi a zamne. Me ya jawo maka ka faɗa haka? Yace wallahi ban yi ridda ba, kuma bana da kyama ga musulunci, kuma bana nufin tona asirin musulunci, sannan ina son Allah da manzansa. To me ya faru? Yace a'a, abinda da na yi tunani kowanenku baya rasa wanda zai ba iyalinsa kariya domin da dangi, ni kuwa ban da dangi a Makka, na baro iyalina, shi yasa na yi wannan, ko za su ji daɗi iyalina ba za su cutu ba. Umar ya ce ya minahinci Allah da manzo, a banni in tsinke kanshi. Sai ma'aiki ya ce ka ƙyale shi, ya fi halarci yaƙin Badar, kuma ka sani Ubangiji ya ce ya ku mutanen Badar, ku abinda duk kuka ga dama Allah ya yafe maku.
Wannan shi ya tseratar da Hatib daga kille kanshi, tare da cewa wannan asiri ne ya aika. To kun ga a mazhaban Malikiyar can da aka ce sai abin ya faru ba so ɗaya ba sannan jininsa ya halatta, a nan sai Allah ya saukar da aya, maimakon ya ce mahatib kafiri, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Ya ku muminai, kar ku riƙi maƙiyinku maƙiyin Allah kuma ku ce zai zama masoyi gare ku. Kun ga da wa ake a nan? Da wannan sahabin da ya yi wannan rubutun. Don haka Allah ma bai kafirta shi ba, don haka musulmi ne. In ka diba Ibn Kasir ya kai hatta a cikin Fathul Bari, Imam Ibn Hajar a ƙarƙashin wannan aya ya kawo wannan kissa da isnadi tabbatacce akan yadda ta faru. So a nan mahallin shahid shine cewa ya aika da sirrin musulmi zuwa ga kafirai, kuma ga abin da ya faru, asiri ya tono. An gane wannan? Na'am. Wastadalla man abaha qatlahu bi qawlin nabi fi haqqi Hatib ibn Abi Balta'ata. Kun ga maganar nan? Imam Ibn Rajab ya ce wanda suka halarta jininsa wanda ya kai sirrin musulmi sun kafa hujja da ƙissa Hatib ibn Abi Balta'ata wannan ɗinnan, lamma katabal kitaba ila ahli Makka, yayin da ya aika da wasiƙa zuwa ga mutanen Makka, yukhbiruhum bi sairin nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, sadda yake ba su labari annabi na nan ya shirya zai zo ya yaƙe su, wa ya'muruhum bi akhdhi hadrihim, yace su ɗauki tanaji, su yi shiri don ga abin da ke faruwa. Fasta'zana Umar fi qatlihi, Umar ya ce ƙyale ni in tsinke masa kai, banni in sare masa kai. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, a sannan ne annabi ya ce innahu shahida badara, ai Hatib ya halarci yaƙin Badar. Falam yaqul innahu lam ya'ti bima ubiha damuhu, yace abin da yasa aka sa wannan kissa ta zamanto dalili akan halarcin jinin, annabi bai ce jininsa bai halatta ba, a'a cewa yayi ya halarci Badar, kenan me ya hana a cire mashi kai? Eh? To informa naku ya halarci Badar? Saboda haka a yanzu jinin ya halatta, amma halartar Badar ita ce ta shiga tsakaninsa da tsinke masa kai. Shi ya sanya za ka ji ana ce ma Abu Mas'ud al-Badri daga cikin sahabbai, saboda shi Badar ɗin wani rank ne, mukami ne na girma da shi kanshi Abu Mas'ud yake cewa a bani duniya gaba ɗayanta ba ta kai tsadar wannan title a kaina ba, a ce min wanda ya halarci yaƙin Badar albadari. Saboda kamar ka ce ne idan ana zuwa ana categorizing sinfin sahabbai, so yadda Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, duk waɗanda ke wannan mubaya'a da su aka yi, kamar Allah ya ce ne a dunkule su a zuba aljanna. Su haka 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 mahalarta yaƙin Badar suna da wannan. To don haka yake cewa dalilin halartar Badar shine ya tseratar da Hatib daga a hille masa kai, amma jininsa ya halatta. Da wannan information da ya ba kafirai na shirin da muminai suke a kai. Wa inna ma allala bi wujudi mani'in min qatlihi wa huwa shuhuduhu badara. Ya ce dalilin da ya sa kaɗai ba za a kashe shi ba dan ya halarci Badar, wa maghfiratan lahi li ahli Badar, kuma dan Allah ya yafe ma mutanen Badar ko me suka yi ba zai hana masa shiga aljanna ba. Duk wanda ya halarci Badar Allah ya yafe masa. Wannan ka riƙe ta. Saboda haka da dama Masu ƙoƙarin sannafa sahabbai cewa akwai waɗanda ba na kirki ba kaza kaza, su ba su ma san alaƙa Allah da waɗannan bayan Allah ba. Hadda za ka zo kana nuna kai wannan ban da shi, wani ban da shi, Allah kuma bai sa ka a cikin wanda zai shawarta ba. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Allah ya ce ban nemi su zo ba sadda zan halitta sammai da ƙasai, bare kuma sadda zan samar da su. Ba wanda Allah ya tuntuɓa. Dan haka yana abin shi bai neman ra'ayin kowa. Mun kusa tsayawa, ku diba. Na'am, sai ya ci gaba da cewa li ahli Badar wa hadha al-mani muntafin fi haqqi man ba'dahu. Wannan dalili da ya hana a kashe Hatib, to duk wani ɗan iska yanzu da ya yi iskanci makamancin wannan, to shi bai da siffa Hatib, don haka wannan ƙa'ida ta ƙare. Saboda haka wanda ba shi ba za a ɗau mataki a kan shi. To wannan shine na 19, ga na 20 nan sai mu tsaya kan shi in lokaci yayi. Wa minha ma kharajahu Abu Dawud fil Marasili min riwayat Ibn al-Musayyib. Daga cikin wannan dalilai da ke halartar da jinin wanda ya yi wannan laifi, ko da masallaci ne, ko da ya yi kalmar shahada, ko da yana kwana zikiri, jininsa ya halatta, shine ruwayar Sa'id bin al-Musayyib da yake cewa man daraba abahu faqtuluhu, duk wanda kuka kama yana dukan mahaifinsa ku kashe shi. Kun san dalili? Wajen ababe rututu, farko dai ya ƙaryata Ƙur'ani in ya halartar da wannan aiki da idan Ƙur'ani ya ce fala taqul lahumu uff, kada ka ce ma babanka ni ni ko kana wani munkuku abin ga cewa kai ka ji haushi, to kowannan Allah ya hana. Wannan ana nufin mafi adina, mafi ƙanƙantar abin da zai nuna alamun baka ji daɗi ba, kakka nuna ma mahaifanka a yayin da suka yi wani abu, ko mafi ƙanƙantar alamar da ke nuna baka ji daɗi ba, kada a same ta daga gare ka. To bare kuma kaga Ƙur'ani ya kai ka nesa daga tunanin wani abu makamancin wannan. Shine waqfid lahuma janaha dhulli min rahma. Su iyayen nan duk wani sanyi da jin kai da tausayi da lallaba ka shimfiɗa shi gaba gare su, ka nuna sun fi haka. Uthman bin Affan dan tsananin biyayya ga iyaye ya ce tun daga sadda ya musulunta mahaifin shi bai taɓa magana ba ya ce ban ji ba, maimaita. Ya ce gara inda wani a gurin in an fita ya ce ban fa gane maganar baba ba, amma ban iya ce mashi ban gane ba, a maimaita mashi a baya. Ya ce kuma bai taɓa hawan saman bene ba, mahaifin shi na gidan ƙasa, ya gitta ta inda yake jin mahaifin na ƙarƙashi, bai taɓa yi ba. To amma kun ga yau ya ake ciki a Kano State, ku yi haƙuri na faɗi jiha, akwai wani matashi da aka kama ya ma mahaifiyar shi gunduwa gunduwa ya zuba a buhu saboda ya yi shaye-shaye. Saboda haka sai ka ga ina za mu kai kanmu, ta ya za mu yi albarka a wannan zamani da aka wayi gari wai ma ana neman kawo mana wata ƙa'ida wai in mahaifi ya ce ma ɗa kaza, ɗan nan na da ikon ya kai ƙarar shi gaban kotu. Shi yasa za ka ji yaro na cewa baba an fa riga an haifo mu, a yi haƙuri, ba za a mai da mu ciki ba. Akwai wani a nan garin yana faɗi, mun shiga jirgin ƙasar nan zuwa Kaduna, ya ce ya kashe miliyoyi domin ɗan shi ya karatu har London, amma saboda zaɓen mata yaron nan ya nuna uban bai da abin da zai iya cewa a game da zaɓen matar shi, abin da yake so zai aura, baba ka yi haƙuri, ba za a bi ra'ayinka ba akan wannan yarinya. Ita kuma yarinya ta gane uban bai so aka auro ta, don haka sai ta faki idan mijin, sai ta ma baban gwalo, mun dai shigo. Ya ji kamar ya kashe kanshi, yaron da na kashe ma kuɗi ne duk abin da zan yi don kai, Amma yau kan wata iska ta waje da shi na shiga nan, shi kuwa yaro yana ga ai wannan suwiti ce, haba baba sorry. Yaran yau kenan. Don haka wanda ya doki mahaifinsa, kakka ce sai ya kashe mahaifin. Duk wanda aka kama yana dukan mahaifinsa, aka bi aka bi aka gano ba wani dalili, to bai da sauran kuma cancanta a ɗaga masa ƙafa. Ruya musnadan min wajihin akhar la yasihu wallahu a'lam. An ruwaito shi da isnadi a wata huska, ma'ana ba daga Sa'id bin al-Musayyib ba aka danganta shi ga Annabi, amma aka ce bai inganta ba, iyakar shi akan Sa'id bin al-Musayyib. Wannan jan kunne ne mu ji wasu abubuwa da jini ma ya halatta akan yin su, kuma ga ka kana sallah, kayi kalmar shahada, da kai ake komi na harkokin Islama, amma sababin wannan shari'a ta ce jinin mutum ya halatta. Amma fa na gaya muku doka, ba mutane ba ne za su taru a masallacin Banet su ta jifa a rurrutse shi shikenan a ce ai jinin shi ya halatta. A'a, doka za ta yi aikinta a tabbatar da babu wani abu, hukuma ta zannar da shi, an yanke masa hukunci, sannan ne bayani yake. Ya lokaci ya yi daidai? To inda tambayoyi sai a yi kamar yadda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Malam Bala, muna da mutum biyar. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar ƙasan da yake ba a amfani da shari'a kuma ba.
Yawa.
Mutum ya sha giya sau uku nan. Tabbata ya sha. To ya makoman shi?
Tunda ba a shari'a, ba yadda za a yi da shi. Rashin shari'an nan shine ya jawo ba yadda za a yi da shi.
Kuma mutum ya zo ya kwaci dukiyanka da kai sai Allah. Kamar yadda hadisi ya nuna, ya ce kai ka yunkura ka kashe shi kafin kashe ka. To hukuma sun zo yanzu ana iya juya ba.
Duk yadda hukuma za ta juya, ba za ta juya ba in kana lahira. Kuma ku gane ba? To gara ta juya kana duniya, shi ya riga ya wuce. Babu yadda yau yadda hukuma kaga in ya kashe ka ba za ta kashe shi ba, haka kai ma in ka kashe shi ba za ta kashe ka ba. Wannan shi ya kamata ka lura da shi.
Da kuma masu ba da kuɗin fansa kamar a kwato mutum, kamar yadda ka nuna mutum ya yunkura ya wani abu a can wayancan mutane kuma ma sun kashe shi da ya yi shahada. To ya wannan abu?
Batun matsalar kuɗin fansa, duk lokacin da za a iya yiwuwa a ce za a iya taruwa a gano dalilin da za a toshe wannan illar daga faruwa, to za a iya sanya haramcin ka ba da kwabo da nufin fanso wani, domin kamar ka ba da ne su sai makami, ka ba da ne su ji daɗin ci gaba da abin, ka ba da ne da alamun ka goyi bayan abin da ake kai. Amma duk wannan za ka iya hararo shi yayin da baka samu kanka cikin wancan yanayi ba. Wanda ya samu kanshi cikin wancan yanayi, ko da yana cewa ka abada, bai goyi bayan abada ba, za ku samu an kira waya da kanshi yake ku taimake ni, ku ceci raina, a ba su kuɗin nan don in samu in rayu. Kaga shi ya san me yake ciki. Shi sa irin wannan na nesa ba zai iya fatawa ba, sai wanda ya samu kanshi a yanayi. Amma yayin da aka zo har aka kai ga wani marhala makamancin wannan, ba yadda za a zo a ce wai wata fatawan malam ta haramta kaza ko ta halatta kaza. Ya danganta da halin da aka samu kai a ciki. Shi yasa za ku ga wani ma har masallaci ana tarba hula a tattara abin nan dan a kai masu. Amma dai a asali kowa ya san ba yadda za a yi ɗan ta'adda sulhu ko lalama ko ruwan sanyi ko biyayya ta sa ya tuba daga ta'addanci. Wannan ƙa'ida ce. Ɗan iska bai san wani yare ba sai irin wanda yake jin tsoron shi. Amma dan ka zo kana a yi haƙuri da Allah, a yafe, a yi afuwa, a yi waye, shi dama ƙa'idar da yake nema kenan, ka shiga uku. Ƙa'ida ana in akramtal karima malaktahu wa in akramtal la'ima tamarrada.
Mutumin kirki ne za ka yi ma kirki ya zama sirikinka, amma ɗan iska ba abin da ya sani sai kalmar iskancin nan. Don haka in ɗan iska ne kai ma sai ka hau teburin ɗan iska ku yi tare, to shi ne zai gane eh lallai kai ma ka shirya. Shi yasa Allah ya ce faqtuluhum fa in qataluukum faqtuluhum, in sun yi kanku kuma ku yi kansu. Wannan shine daidai. Na'am, waye na biyu? Bismillah. Da Allah wanda bai ɗaga ba ya haƙuri tun da biyar muka ƙirga.
Assalamu alaikum. Akramakallah, akan waɗannan mutanen da ya wajaba a kashe su a waɗannan laifukan da suke yi na informa da wasu abubuwa da haka. So yaya makomansu, malam, waɗanda aka kashe ɗin misali akan wannan matsala, ya makomansu?
Duk wanda yake musulmi ne masallaci ya yi abin da shari'a ta ce a yanke masa haddi, malamai suka ce in har aka zartar masa da haddin nan har lahira abin da za a ce an gama kenan. Wannan shari'ar musulunci ita ce har lahira ba za a tada ba, ba za a samu wani sabon hukunci ba. Shi yasa a baya muka yi game da Ashekhu Zani, aka ce matan nan Ghamidiyya lokacin da aka zo ana jifarta wani ya yi tsinuwa, ma'aiki ya ce ku yi tsinuwa domin ta yi wani abu da wanda yake har abada ba abin da zai ƙara tashi, an yafe mata kenan. Saboda haka baka domin da Umar da aka zo za a yi mata sallah ma Umar cewa ya za ka yi mata sallah alhali ta yi zina, ya ce kai Umar bai na faɗin haka, ai wannan yanzu tsarkinta ya ishi mutanen Madina dukkansu. Me yake nunawa? Ya ce akwai abin da ya fi wadda har ta ba da ranta don nuna neman gafara ga Allah. Saboda haka wanda aka yanke ma hukunci irin na musulunci yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, to wannan mas'ala har lahira ba za ta tashi ba. Wannan shine abin da maluma suka ambata. Sai na uku, saura biyu ko an gama? To.
Kamar da ka yi magana na self defense, waɗansu ta'adda suka same ka ko su yi fyaɗe ga matanka ko su ƙwace kuɗinka ko su kashe ka.
Eh. Eh.
To kaga is rampage now.
Haka.
Kana da dama mutum ya saya bindiga ya haɗe motarsa ko a.
Zahiri hukuma ta hana ta ga makamai a hannun al'umma, kuma idan aka kama makami a tare da kai, in ka dinga faman wahalhalu wannan su zo su amsa, ka je can a kai ka can ai ta yawo da kai, to ba za ka taɓa cewa baya a Banex na ji wani karatu aka ce mutum ya tanaji makami, kaga ba zai tseratar da kai ba ana. Don haka amma yanayin kare kai ai kan ma ka ce wai sai abu ya yi yawa, asali Allah ne ya ce wa a'iddu lahum mastata'tu, ku yi tanaji gwargwado wanda za ku iya ba kanku kariya. Tunda dai har zai yiwu a iya samun makami mai lasisi a bi ta huskar shari'a a samu. A jihohi ma akwai jihohin da za ka iya samun gwamnati ma ta ce ku nema don kare kanku. To duk wanda ya san yana fuskantar irin wannan barazana kuma dama ta samu kuma bai da nufin mugunta akan kowa, ya bi ta hanyar shari'a daidai tsari na hukuma ya mallaki abin kare kanshi, wannan shari'a bata ce ya yi ma kowa laifi ba kuma ya yi daidai. Amma dai ya tabbatar da cewa bai bar wannan makami ya shiga hannu wanda yake mara kyau ba, domin yara yau sun zama abin da suka zama. Akwai da dama wanda za su yi hakan ƙarshe ka ji an ce an kama ɗan shi ya ɗau makamin nan ya je ya yi laifi, kaga in ta dawo matsala ta faru. Amma dai cewa ka tanaji abin da za ka kare kanka hankalce daidai ne, shari'ance daidai ne, kuma doka ta ƙasa ma ta baka wannan dama. Amma ka bi ta hanyar lasisi da dokoki da komi ya zamanto a hukumance ba za ka bar baya da kura ba. Mutum uku kenan, saura biyu daga su sai du'a'i. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya shine kuna tafiya direba mota yana ta gudu, kuma an yi ta masa magana yana ganganci gudun nan da yake yi zai halaka ku, sai kuma ya je halaka mutane ya ƙwace maka kaya.
Eh. Mm. Mm.
Wannan hukuncinsa?
Ba za a kashe shi ba. Ko ba cewa kake mu kashe shi ba, ba mu taru don kashe mutane ba.
Hukuncinsa ganganci, kuma abinda Qur'ani ya ce wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli, cewa wanda ya kisa da kuskure ko a ce da ba da gangan ba, to ga yadda za a yi. Asali gudu an ta yi ana kaiwa lafiya, shi yasa kaga duk yadda za ka yi ma wani kashe da akan gudu bai ganin abin da kake gani, kuma bai tunano abin da kake tunanowa. Amma akwai ganganci cikin abin, amma ba a fassara shi da cewa kisa ne da gangan. Har kuma in kun san wannan fa kashe mu zai, ba za ku shiga motar ba, sa rai kuke zai kai ku lafiya. Sannan kuma idan har abin ya zo da tsautsayi, akwai wanda zai nuna ma shekarar shi 40 yana shiga mota ko bigewa bai taɓa yi ba, amma radda Allah ya kawo tsautsayin ran nan bai kwana ba. Wannan kuma yana nan ga wanda duk ta kama haka. Saboda haka in kun masa kashe da ya ƙi ji, sai ku ce tsaya mu sauka, ba mu da wani ran da muka aje, kai in ka shirya mutuwa tafi ka mutu. Amma kuka yi shiru, ai mun mashi kashe da bai ji ba, sai ta faru. So nan gurin abinda shari'a ta ce a ɗora masa kafara kuma ya biya diyyar wanda ya kashe. Ka riƙe? Na'am, sai na ƙarshe. Yawwa, wa alaikum salam.
Akramakallahu, irin cases da aka samu na wasu mutane da suka yi maganganu a wasu jihohi, sai al'umma suka tasan musu suka kashe su. To shi kuma meye hukuncin wannan a ma'aunin shari'a?
Ita ma'aunin shari'a galibi baya yiwuwa al'umma su ɗau doka a hannunsu. Ko da an ce maka a wannan lissafin da muka yi kaza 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 kaza, in ban da wanda ya shafi kariyar kai, ba ce maka ba kawai domin an ce ga wane ya sha giya an kama shi hannun kala na biyar kawai ka sa abu ka kwankwatse mashi kai, ba wanda ya ce haka, ba hannunka wannan hukuncin yake ba. Don haka idan aka yi ca a kan wasu saboda sun fidda wasu maganganu da suka harzuka jama'a, don haka jama'a suka mai da martani a kansu, wannan farko dai hukuma ba za ta bar waɗanda suka yi kisan ba. Dole sai ta yi yadda za ta samu kwantar da hankalin jama'a ta hanyar yadda za a ce maku an kama masu wannan laifi kuma ana nan za su fuskanci shari'a. Ko da wannan barazanar sai an maku. So a nan kuma yadda ta kama, amma ko yaya ka hango ana bugawa ko ana jefawa ko ana tsinuwa, kai ka zare jikinka ka bar gurin. Kada a buga tare da kai, kada a kai jifa tare da kai, ko ɗaya kada a samu sa hannunka. Domin hadisi da ya ce la yazalu mru'un fi fushatin min dinihi ma lam yusibu daman harama. Kowane mu nan gurin ɗan takara aljanna ne matuƙar ba a ga sa hannun shi ba a zub da jinin wani bawan Allah. Kakka yarda kai a haka kana daga cikin waɗanda za a ce 'yan takara waɗanda you are qualified to abin ga ka cancanci aljanna a haka yadda kake. Kai ɗan takara ne cikakke, amma hadisi ya ce matuƙar a bincike ba a ga sa hannunka a zub da jinin wani ba. To wannan shine kakka sake ka samu kanka a cikin wanda suka yi jifa, ko kuma wanda suka miƙa dutse wani ya jefa, ko wanda suka ba da abin duka wani ya doka. Kada a ga sa hannunka a ciki. Amma yayin da abu ya riga ya afku, ba yadda aka iya, musamman a irin wannan jungle justice da yake faruwa, sai a bari Allah shine zai yi shari'ar sa gobe kiyama in mun je gaban shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillah.